إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار ومن عمل أهل النار. وبعد، إخوة الكرام، أحباب رسول الله، حراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ba iyaka ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikonsa kuma da ganin damarsa ta hanyar da ke tafiya da tsarin mulkinsa ya kaddara haɗuwarmu da ku a masallacin Abubakar da yi ma juna nasiha a ƙarƙashin littafin Alwajiz fil Fiqh Sunna wal Kitab al-Aziz na Shehu Malami Abdul Azim al-Badawi ala rahmatullah. Abinda makaranta ya zan daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lada da ikon aiki da shi. Abinda mu kuskure, ina za ka makaranta, ina ake karatu, karantarwa, ilmantarwa, sulhuntawa, ba kuma birni babu ƙauye. Kullum kusan rayuwar yaya za a haƙƙaƙa abinda Allah ke cewa wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Domin karatu da karantarwa ibada ne, kulawa da ibada, yaɗa da'awar musulunci aikin kenan. Shine wanda ya assasa makarantar Ihya'us Sunna wadda take unguwar Majema. Kusan suna ayyuka tare tare da Sheikh Shu'aibu Abdallah na Sabil Huda. Kusan in ka kalli masu da'awa a sunna, matasansu kusan 50% sun tashi ƙarƙashin karantar waɗannan bayan Allah, Malam Bala ɗan Tsoho da Malam Shu'aibu, Allah shi kanshi da rahama. Kuma yan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah la yaqbidu al-ilmi intiza'an, ai Allah Tabaraka wa Ta'ala baya ɗoke ilimi ɗokewa ga ƙirjin bayin Allah. A waye gari baka iya Fatiha ba, a waye gari baka iya hadisi ba, amma yaya sunnar Allah take? Wani hanyoyi Allah yake bi domin ya ɗoke ilimi? Yana ɗoke ilimi bi qabdil ulama, da ɗoke malamai dakka ƙwararru, gogaggu ɓangaren tauhidi, gogaggu ɓangaren hadisi, gogaggu ɓangaren sira, gogaggu ɓangaren fiƙuhu. Sai Allah ya dinga ɗoke ɗaya can, ya ɗoke ɗaya can, ya ɗoke ɗaya can, kuma subhanallah sai ga kuma babu gurbin. To kaga irin wannan, musamman mu matasa, yana ba mu hannunka mai sanda, ma'ana kowa ya san me yake yi. Mu yi ƙoƙarin yi ma musulunci hidima bakin gwalgwadon damar da gare mu kafin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓe aran ransa. Babu abin da za mu faɗa a gare shi wannan bawan Allah sai dai Allah ya ji kanshi, Allah ya mashi rahama. In tamu ta zo, Allah cika man da imani. Abu na biyu, gargaɗi ne ga 'yan uwa, musamman malamanmu na sunna kuma dattijawa, domin ina ɗan bibiyar a tawasul ijtima'iyya, ma'ana hanyoyin sadarwa, musamman abin da ke faruwa a Nigeria. Mutanen Nigeria ya kamata su gane wani abu.
Malaman sunna, musamman masu karantarwa da yaren Hausa, kar su tambatan mahanin cewa wai malamansu ne nasu na kare. A malamai ne waɗanda suke tafiya da nahiyar Afirka gaba ɗaya, ko duk inda ake jin yaren Hausa. Domin yin magana ta wulakanci ko yin magana ta ƙasƙanci ko har ya zamanto da wani magana shagube kusa-kusan zagi ga malamai, wannan yana bakanta mana rai, yan uwa masu girma. Kuma kai ya zamanto don ka samu damar wannan kamara, ko ka samu damar radiyo, ko ka samu damar talabijin, ko ka samu damar wani Facebook ko TikTok da sauransu, kurin haka nan ka ɗauki dama, ka ɗauki lumhashi, ka dinga faɗaɗɗen maganganu marasa kyau, marasa ladabi ga manyan malamai. Wani ɗan uwa, Allah shirya da shi da mu gaba ɗaya, na ji bisa kan wa'ansu mas'ala yakan yi baƙaƙen maganganu ga ɗaya daga cikin wannan manya-manyan malamai. Ai kowa dai ya san Sheikh Muhammad Abdul Wahab, wanda har dai ya shahara da Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wai shi cikin kalmomin da ke fada yake cewa daga yau ba za mu ƙara kiranka Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Yau ai kalmar Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ta saso ne daga Imamu Ahmad ibn Hanbal, ake ce da shi Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan kuma ya taso ne da ƙoƙarinsa da hidimarsa da yi ma sunnar Manzon Allah kariya. Ba ni na ɗimka rigar na sa ba, ba kai ka ɗimka rigar ka sanya masa ba. A'a, hidimarsa da ƙoƙarinsa da kyakkyawan zuciyarsa sai sanya bayin Allah har suke furta masa da wannan kalmar. To nan ka ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ko baka ce, shi yana da'awa ne, ba wai dan ka ce da shi Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Shi dai ya fahimci me yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halice mu a nan duniya dan bauta. Shi dai ya fahimci me manzon Allah ke gaya ma malamai: "Ballighu anni walau aya", ku isar da sako da gare ni ko da aya ɗaya ce. To yan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Ma akrama shabun shaykhan li sinnihi illa qayyada Allahu man yukrimuhu inda sinnihi." Ba a taɓa samun wani matashi ɗan bana bakwai yana girmama dattijawa sama da shekarunsu, sai dai wannan bawan Allah matashi za a wayi gari ya zama dattijo wata rana ko, to shi ma Allah zai kawo wanda za su dinga girmama shi, dinga ganin kimarsa da alkadarinsa. Amma 'yan uwa, mu fahimci asalin addini ababe guda biyu ne. Abu na farko bauta, abu na biyu kyawawan halaye. Shi ya sa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Innama bu'ittu li utammima makarimul akhlaq." Abin da yasa kawai Allah ya turo ni zuwa gare ku dan in koya muku kyawawan ɗabi'u. Sai ga mutum kamar kamili da babbar riga da hula da kuma manzar, in ka kalli huskar ka ga mutum cikakke, amma in yi magana sai ga babu akhlaq, ba da ɗabi'a. To rashin ɗabi'ar nan kuma ta kawar da kaso 70 cikin rayuwarka ta addini. Innama bu'ittu li utammima makarim al-akhlaq. To shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah: "Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi." Ya Allah, ka kyautata halittata, Allah ka kyautata ɗabi'ata. Idan ka je neman aure, abu guda biyu ake dibawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan mutum ya je muku neman aure, kuka yadda da addininsa, kuka yadda da kyawawan halayensa, to ku aura masa wannan diyar, ya cancanci a bashi ɗaya. To ko da kana da addini amma baka da halaye na gari, wallahi baka cancanci a baka ɗa ba. Yan uwa masu girma, malaman nan mu ba su kima, mu ba su daraja. Akwai hanyoyin yi ma malamai nasiha. Ibn Rajab Alhambali yake cewa idan ka yi ma ɗan uwanka nasiha a gaban dandazon jama'a, wannan kunyatar da shi da ƙaskantar da kai shi kai, ba nasiha kai masa ba.
Amma in kai masa nasiha tsakanin kai da shi, to ba shakka nasiha kai masa. Yan uwa masu girma, waɗannan manyan malaman, ni dai na san lambar su ba ta da wahala, kuma lambar su ta yi kowace lamba sauƙi, domin irin darussa na fatawoyi da suke bayarwa, kai tsaye suna ba da lambobinsu domin a musu fatawoyi. In har abin da nake ganin malam wane ya yi kuskure a bisa kan wata mas'ala, to cikin girmamawa da darajantawa da kimantawa da martabantawa, sai in masa kira ta hanyar waya, in mishi tunatarwa, in yi mishi gargaɗi, in yi mishi nasiha. Ba shakka watakila kai ne baka gane cewa kai ne kake ganewa cewa kuskure ne. Idan ya maka bayani, ya baka haske, zaka gane cewa kai ne kake kan kuskure, ba shine kan kuskure ba. Amma kurin kai tsaye sai mutum ya zo a makarantarsa ko a majalisinsa ko a ɗakin matarsa, manyan malamai wanda muke kuraru da su, waɗanda suke ƙoƙarin haskaka mana hanya ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu zo muna maganganu ta ɓatanci da kuzuzuta da ɓatanci da abin da ya kama da haka. Roƙo muke ga Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara halayenmu. Yan uwa da suke irin waɗannan ɗabi'un, Allah ya gyara halayensu, Allah ya shiryar da su. Amma dai babban abin da nake faɗa gare ku, mu yi ƙoƙarin tuntuɓan malamai ta hanyar wayoyinsu, ta hanyar yi musu nasiha, ta hanyar yi musu kai musu ziyara takanas ta Kano, domin ka ce, "Malam, me yasa wai ku a matsayin ku ka aikata haka?" Kuma yan uwa masu girma, ku gane, mu mabiya ba wai dan malamai su burge mu ba za su yi abin da za su burge mu. A'a, su suna hangen me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce, kuma su aiwatar. Ko mun burge su ko ba burge su ba, duk dai su dai sun san ibada ce suke ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ilimin amana ne. Kenan ku dinga yi ma 'yan uwanku malamai nasiha a sirrance, nasiha a gidaddajinsu, nasiha ta hanyar waya, nasiha ta hanyar duk damar da ka samu. Amma ba ka zo a bisa kan media ba ka yi ta maganganu baƙaƙe marasa kyawu. Allah tabaraka wa ta'ala shirye da mu. Kuma su malamai, 'yan uwa masu girma, akwai wata mas'ala tana da muhimmanci mu tunatar da junanmu. Kuma shehun malami Ja'far Mahmud Adam, Allah ji kanshi da rahama, tun yana da rai yana jan hankalin ɗalibai. Ya ce shi da maho ya jima da cewa wannan kabar a barta. Wani yana nan kusa da shi ya ce, "Dama na muku magana ko?" Ce, "E, kai mana magana." Domin irin kabarbarin nan su suke sanya malami ya ƙara hawa, kuma har su kai shi wani matakin da ya dinga lafuzzan da wata rana baya control ɗin kansa. Yan uwa masu girma, wallahi akwai wani malami, Abubakar Birnin Kudu, Doktor, Allah ya ji kanshi da rahama, ba dan ya mutu ba, yana yi ma malamai nasiha a gurare da yawa. Yana da kyau mu tsaya mu saurari irin nasihar da yake mana. Ko malami ya fahimci wata mas'ala, wani kamar fahimtar da nake, kar ya zamanto muna amfani da ɗalibai cewa wai kaza ya faru a jiha ko kaza ne, a yi filla-filla, a yi haske, mun gane ko? Amma ba wai lalle ba ne komi. Kafa bil mar'i ithman an yuhaddith bi kulli ma sami'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ya isa mutum ya zamanto mai yawan zunubi ya dinga zantar da duk abin da ya ji. Kuma akwai ɗaliban ilimi, Allah shirya da mu da su gaba ɗaya. Sai a je a kwankwasa malam, "Malam, ka ji abin da ya faɗa?" Shi bai ma san abin da aka yi ba. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. To saboda haka in ka zo majalisi ka ba su wuta. To kaga yanzu an huta dan Allah ko? Wai ka wanke mana su, ka ba su huta, su ji dai ba daɗi, su ji dai kai ba kan wallasa ba ne, kowa ya yi magana, kai ba kai magana ba. To me wannan, uwa masu girma? Karatun da muke yi, ma'anarsa mu isar da saƙon Allah, mu isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In babu ikhlasi cikin aikin, wallahi aikin banza aka yi, ko mawaye. Ku diba Allah tabaraka wa ta'ala Da yake gaya mana sharaɗin karɓar aiki, sai ce da yi ma bayin Allah nasiha, gargaɗi, sai Allah ya kawo sharaɗin sai in ka yi dan Allah, Allah yake karɓa wannan abin da ka yi. Innama ya taqabbalu Allah minal muttaqin. Ku sani kawai Allah yana karɓar aikin masu taƙawa. Amma in dai ina da damar kafafen yada labaru, ko ina da mikro na rediyo ko na talabijin, bari in sami irin su wane, bari in sami irin su wane in wanke su, bari in sami irin su wane in musu tsantsama, in dai wannan ita ce manufar, to wallahi aikin banza kai, ba taqwa, babu ikhlasi. Ko mu sani bayin Allah nan, al'umma gaba ɗaya, Allah ya halicci kayansa ko? Har annabi ya bar duniya, ya bar kafirai da maguzawa da mushrikai a garin Makka kuma. To kar in yi tamahanin cewa wai dole dukkan mutane yanda kake fahimta addini kyakkyawar fahimta, dole kowa sai ya fahimta. A'a, kai dai isar da sako. Ba ni mantawa, ina sauraron wani wa'azi na Malam Jafar, Allah ji kanshi da rahama. Yake cewa wani ya yi masa wasiƙa, ya ce, "Malam, da ba ni da wanda na tsana da wanda nake zagi kamar kai, amma daga baya sai na gane kana kira bisa kan gaskiya." Ya ce, "Saboda haka abu guda biyu nake tambaye ka. To ina baka shawarar ka kusanci malaman sunna don ka fahimci addinin Allah Tabaraka wa ta'ala." To bayan Allah, haka Allah ya halicci kayansa. Kar mu ce a dare guda, a rana guda kowa ya zan sahabi. Kar mu ce a dare guda, a rana guda kowa sai ya fahimci daidai. Mu mabiya su waɗannan malamin ana kabbara, wane ma ɗan iska ne, kuma wata rana har ka ji a majalisin ilimi ko a mimbarin juma'a malami yana zagi. Wallahi wannan ba manhajanin Muhammadu ne zagi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. To kai malami, kai da ake so zaka ba da tarbiyya, kuma ka dinga dan wani ya bata maka rai ka ci hore can, haka zo kana zagi a mimbarin karatunka. Sibabul muslimi, in ji manzon Allah, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufur. Ba manzon Allah ya mana mizani wajen magana ba? Eh, na'am. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ai mu sani kuma, musamman maganganun da suke da bai wuce 'yan masallacin nan zan ma magana ba ko yanzu muna karewa duniyan nan gaba ɗaya ta ji. To ka sani Allah ya ce ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazin da zaka yi, wallahi raqibun atid sun rubuta, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharra. Ai ka sani duk maganar da ka zo kai a mambarin juma'a ko kuma a mimbari na majalisinka, kamar kana wakilcin annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yazalu qadama ibn adam hatta yusala an arba'a. Babu dan adam kin da zai guje ma ta hilin tashin kiyama har sai ya mashi tambayoyi abubuwa guda huɗu. To malami shi ma bai huta ba. Iliminka me kai da shi? Shin ka sanar da mutane gaskiya, ko kuma ka sanar da mutane abin da suke so don su yi maka kabbara, don kar ɗalibai su watse su bar ma majalisinka? In ɗalibai sun watse sun bar maka majalisinka, me matsalar? Manzon Allah ya ce wani annabin zai zo kurin mutum biyu rak take tare da shi, waɗansu 'yan mutane wanda ba su wuce 10 ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shekara 50,000 yayi yana da'awa. Annabin Allah yana tare da mai ɗora shi bisa kan hanya, shine mala'ika Jibrilu. Kuma Allah yake aiko Jibrilu ce yayi kaza, ya aikata. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba waɗanda suka yi iman da sai ‘yan kaɗan. Annabi Nuhu ya yi da'awa ya samu mutane ‘yan kaɗan. To kai me addalilin ka sai ka samu duk duniya gaba ɗaya? ‘Yan uwa masu girma, mu karanci addini karatu a wajen dakkan malamai ƙwararru gogaggu, ko mu karanci addini mu gane wannan al'akhlaq ɗin, ɗabi'a, halaye kyawawa, addinu al-mu'amala.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya zamanto maƙiyinsa lamba na farko kamar wa ba Yahudi. Mun gane wannan kalmar ko? Kuma da shaida Alqur'ani, latajidanna ashaddan nas adawatan lillazina amanu alyahud. Sai da Allah ya rantsuwa ya ce wallahi zaka samu matsananin kiyayya ga masu imani su ne Yahudawa. Tare da cewa ba Yahude shine lamba ɗaya wajen ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ga Annabi takanas ta Kano ya tashi ya tayi gidan wani ba Yahude. Yaransa yana shigowa gidan Annabi Muhammad, sai manzon Allah ga kwana biyu bai ga yaron nan ba, sai ya tambaya, aka ce mashi yaron nan baya da lafiya. Sai manzon Allah ya ja tawagar sahabbai aka je a gaida wannan bawan Allah. Sai manzon Allah ya tadda shi yaron nan yana lumfashi sama-sama kamar yana so ya mana bankwana da duniya. Annabi ya kalle shi ce aslim, ka musulunta mana. Yaro ya kalli babansa, ya san babansa maƙiyin addinin Allah ne lamba ɗaya. Ya kalli Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bilisani halihi, kamar yaron yana cewa yana so ya musulunta amma yana jin tsoron wa babansa. Annabi bai ƙasa a gwiwa ba, sai ce da shi aslim, ka musulunta man. Yaro in ya kalli babansa sai kalli Annabi Muhammad. Ya ce aslim, ka musulunta mana. Sai baban ya kalli manzon Allah, ya kalli tawaga manyan bayin Allah irin su Abubakar na Siddiq, irin su Umar, irin su Usman, manyan mutanen garin Makka, su taso takanas ta Kano saboda ɗanka wannan yaron ƙarami. Ya ce atiya ba Qasim, ka yi ma baban Qasim ba'a. Yaro ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Sai ce gagarin kuna. Yanzu kaga inda manzan Allah ya kalli maƙiyina lamba ɗaya wanda Allah ke bayyanawa, yanzu wai dan ɗansa bai da lafiya in je ina? Amma yanzu manzan Allah da ya ce sai ya samu wannan yaron. Yanzu yaron ya musulunta, ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Alal akalli mun samu ɗaya ko? Ci gaba ne ko baya muka yi? Ci gaba muka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon damuwa da kuka da alhini sai huto yana murna, ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar. Allah nake gode ma da ya tserar da wannan yaron gabanin shiga wuta. Ƴan uwa, bayin Allah bayin Allah ne, zukatansu a hannun Allah suke. Mu aikin mu kurin isar da sako, ba duk laisa alaina kafar fa yu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar. Ma'ana sai dai wanda ya juya baya ya kafirce, to Allah zai mishi azaba, azaba mai girma. Allah ya ce ka isar da sako kurin, ai isar da saƙon ne kaɗai naka, amma hisabin na gare mu yan uwa masu imani. Saboda haka wannan mu ɗauke ta ka'ida, mu girma malamanmu, mu san lafizan da ke fitowa a bakunanmu, mu san da cewa akwai wata mas'uliya kamar gobe ne ni da kai da sauran bayin Allah za a tsaye da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala mana tambayoyi. Allah Tabaraka wa ta'ala taimake mu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kuma ya gyara halayenmu, Allah ya gyara ɗabi'unmu, iyayenmu da malamanmu da abokan da'awa da sau kuma zuwa ga Allah. Allah ya ji kansu, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yi musu rahama. In tamu ta zo Allah ya cika da yani duniyan nan dai dududu dai barin da za yi. Manzo Allah ya ce shekarun al'umma ta 60 ko 70. Akwai manyan 'yan uwa masu da'awa irin su Imam Magaji kace sun koma zuwa ga Allah. Wallahi 'yan uwa, inda kun san waɗannan bayan Allah irin matsaloli na rayuwa. Kuma in aka ce maka wani jagora ne, kai ba kai matsala ka taka da kai kurin matsala ka mataka. Amma wata ran kurin kana zaman ka wani zai ka maka, in ya karanta maka matsalolinsa wallahi bai barin ka bacci. Kuma yanzu akwai buƙatar gobe ka je ka nemi abin da za ka kula da iyalinka. Kuma yanzu akwai buƙatar yanzu duk wata matsala ko sulhu ko kaza ko kaza, To kuma irin waɗannan bayin Allah, in har ba ku ce musu ba Allah ya saka muku da alkhairi, to kuma ai babu zagi ko ai babu aibatawa. Kuma kar ku yi tamanin cewa wai kuma duk abin da ke faruwa sai malam ya zo ya muku bayani dalla dalla. A zai yi ƙoƙarin yin sulhu ne bakin gwalgwadon abin da ya fahimta. Zai yi ƙoƙarin tsabbaka ayyuka a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na jagora na musulunci, bakin gwalgwadon abin da Allah ya ce da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin sunna ingantacce. Allah ya taimake mu. Yau muna darasi na 91. Barakallahu fikum. A cikin littafin Alwajiz fil Fiqh Sunna, gaba ta 5 daga cikin Sunan al-Ihram, ya ce rafa'u sauti bit talbiya, daga murya wajen talbiya. Mana me talbiya? Lafazan nan na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. To daga murya da waɗannan lafazan, li hadisi Sa'ib ibn Khallad radiyallahu anhu qala, dalili akwai hadisin Sa'ib ibn Khallad, Allah ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atani Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya zo wajena, fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bil ihlali aw talbiya. Yace mala'ika Jibrilu ne ya zo ya umarne ni. In ko Jibrilu ya zo ya umarni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya umarne shi da umarnin Allah. Shi Jibrilu mai matsayinsa ɗan saƙo ne kurum. Yace in umarni sahabbaina an yarfa'u aswatahum, su dinga ɗaga muryarsu, bil ihlali, lokacin da na ɗauki haramin gudanar da aikin hajji ko aikin umra, aw talbiya, ko kuma lokacin da na tashi niyyar yin talbiya. Kenan in diga daga murya ta sama, kar in yi ta ƙasa ƙasa. Labbai Zulhijja, kwana 10 na watan Muharram, ana ɗaga murya wajen yawa ta azka ko. Abdullahi ɗan Abbas da Abi Huraira suka ce takanas muke zuwa kasuwa don mu dinga ɗaga muryarmu da zikirirrika, don kasuwa gurare ne waɗanda mutane suka shagalta. To sai muke ɗaga murya da zikiri don mu tuna mu mutane cikin waɗannan kwanukan guda 10 abin da ake sauyo ta azka. To a wannan gurin ana so a dinga ɗaga murya. Yace Jibril ya zo ya sanar da ni, ya bani umarni in umarni sahabbaina su dinga ɗaga murya. Yace lizalika kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrahuna biha surahan. Saboda haka ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kururuwa, matuƙar kururuwa wajen ɗaga muryarsu lokacin da suka zo wajen talbiya. Wa qala Abu Hazim, kana suka yi wa wani guri da aka ce da shi Rauha, har sai muryarsu tana gumza lokacin da suke yin kabbara na talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, ana ɗauka da murya sama-sama. To anan ana buƙatar ɗaga muryar. Wa talbiya an yaqul, Shehu Malami Abdul Azim al-Badawi alaihi rahmatullah yace to lafazin talbiya gafa abin da za ka faɗa: labbaika Allahumma labbaika, mun karɓa kiranka ya Allah, mun karɓa kiranka. Ba Allah yake ce ma annabi ba, wa azzin fil nasi bil hajji, ka sanar da mutane zuwa gudanar da aikin hajji. Ma'ana kana sanar da mutane, to shikenan mutane sai su karɓa kiran Allah, sai su karɓa kiran manzan Allah. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum dhunubakum ila akhir al-aya. Labbaika la sharika laka labbaik, ai amsawar kiranka ya Allah, ba mu haɗa ka da wan ni'ima, da duk wata ni'ima da ɗan adam zai samu. Kadiba Allah ya mana idanu guda biyu, a lokaci guda in na kalle ku sai in samu kular in dubu ke akwai, za mu samu dubu ke. Kadiba hikimar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah sai bani lumfashi, Allah sai bani harshe wanda nake magana da shi, Allah sai bani hankali dan in zan bamban da dabbobi.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai hore mana sama, ya hore mana ƙasa, ya ba mu rana, ya ba mu yani wata, ya ba mu tarmamu. Allah ya baka abinci, Allah ya baka ruwa. A fara'aitumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun? Muka ce kai ne ya Rab. Ruwan da kuke sha, shin ku kuka saukar da shi da sama ko mu, inji Allah? Injina wa ni'ima, da duk wata ni'ima wanda kuma Allah sai da ya tabbatar mana cewa wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Wallahi inda za ku tsaya ku lissafa ni'imar da Allah ya yi mana, ya uwa masu girma, wallahi ba za ta iya lissafuwa ba. Laka wal mulk, yani cikakken mulki na ga Allah. Shi yasa Allah ya ambaci kansa maliki yawmiddin. Yawma la wa ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Allah shike da iko ranar sakamako. Ranar sakamako a bambanta tsakanin zare da abawa. Ranar da za a yi sakayya, 'yan arjanna su yi arjanna, 'yan wuta su yi wuta, don tsantsan adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce limanil mulkul yau, a yau kan wake da iko, wake da faɗa, wake da umarni, wake da hani a yau? Ba wanda ya isa karɓa ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah dan isa da ƙasaita sai karɓa ma kansa da kansa, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Ikon wannan rana da mulkinta da faɗa aji da umarni da hani ya tabbata ga Allah ɗaya ɗaya wanda yake marin jayi. Muka ce laka wal mulk, cikakken mulki na gare ka ya Allah, la sharika laka, ba wanda yake hada ta kai, babu wanda ya isa ya hada ka da kai da wani wajen bauta. Ma'ana Allah shi kadai ake ma bauta. Waɗannan mukami ne na Allah shi kadai, kuma babu wanda ya isa ya tarayya tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yastamiru al-hajj fi talbiya hatta yarmiya al-jamrat al-kubra. Yace mai aikin hajji, kullum muna ƙara bayar da bayani ana an aka ce alhajj wanda ke gudanar da aikin hajji. Amma in ka zo Zandar, mai sunanka? Musa ko Ibrahim ko kuma Khadija ko kuma Fatima ko Maimuna. Kada kai tamanin cewa dole in ka tafi aikin hajji sai an ce maka alhaji. Wani ma dan jahilci an ba ce mishi ba alhajin, ce kaga wai na ta haji, wai bai ce mini alhaji ma, wai da suna na gaya yake kira na, wai ya ce Musa. Ina ma ka ce Alhaji Musa kin ma. To saboda haka yan uwa masu girma, nan ya ce wa yastamiru alhajju fi talbiya, wai mai aikin haji zai ci gaba da yin talbiya. Me talbiya? Labbaik allahumma labbaik har ya zuwa ƙarshe, hatta yarmi aljamratul kubra, har sai yayi jiwa da dutsi zuwa dutsi na farko babban kenan. Lam yazal yulabbi hatta ramal jamra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuturtar da Fadl ɗan Abbas, Fadl ɗan Abbas a bisa kan bayansa, a bisa kan taguwarsa wadda ake ce ita Alkaswa. Shi Fadl yake ba da labari, ya ce yo ai manzan Allah bai gushe ba yana ta talbiya, yana ta talbiya, yana ta talbiya, hatta ramal jamara, har sai da ya jihon duwatsunsa wannan da ake cewa jamratul kubra guda bakwai. Yace wala ba'asa bi an yakhtalita at-talbiya bi ghayriha min al-azkar. To kuma babu laifi ka cakuɗa talbiya da waɗansun talbiya na azka. Mun gane ko? Ai ita talbiya sananna ce ko? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wannan kalmomin suna nuna kadaita Allah da tauhidin Allah da girmama Allah da wasa Allah. To kuma babu laifi kai waɗansu azka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka khayra kullu wa na'udhu bika min sharri kullu. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كلي ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. ‘Yan uwa masu girma, an kai talbiyar, kai talbiyar, kai talbiyar, sai ka sarka da sauran azka.
Mun gane ko? To babu laifi haka nan. To me dalilin da aka ce babu laifi? Wannan shine fiqhun Abdul Azim al-Badawi. To su ko magabata na ƙwarai, ko mu ce malaman sunna, abin da malam Bahaushe yake cewa ba na kwaina sai da zakara. In ya ce babu laifi kai kaza, to sai ya yi ƙoƙarin ɗora ka bisa kan ayar da ta ce babu laifi kai kaza. In ya ce haramun ne kai kaza, to sai ya yi ƙoƙarin kama hannunka tiryan tiryan har makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya nuna maka ga abin da Annabi Muhammad ya faɗa bisa kan mas'alan nan kaza. Ya ce li hadith Ibn Mas'ud, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda: kharajtu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fama taraka al-talbiya hatta rama al-jamrat al-aqaba illa an yakhlitaha bi takbirin aw tahlilin. Yace mu huta tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji Abdullahi dan Mas'udu, gwani na gwanaye wajen karatun Alkur'ani mai gidma. Yake cewa ina tare da Annabi, bai gushe ba, fama taraka talbiya, bai bar talbiya ba har sai da yi ramiyu, yana yayi jihon jamratul Aqaba, sai dai an ya khalitaha, manzan Allah wani lokaci yana garwaya talbiya bi takbirin aw tahlilin, yayi kabarbari ko yayi hailala. Me kabarbari? Allahu akbar. Me hailala? La ilaha illallah. Mun gane ko? Yana yiwa in yayi talbiyar, yayi talbiyar, yayi talbiyar, sai kuma la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah, ko kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuma dai sauran azkar wanda suka tabbata daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na bakwai, na shidda afwan, at-tahmid wat-tasbih wat-tahlil qabla wat-takbir qabla al-ihlal. Ma'ana mutum yana da dama kahin ya warware ma'ana ihraminsa, ya yawaita hamdala, ya yawaita yani tasbihi, ya yawaita kabbara, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ai suna daga cikin abin da manzon Allah ya ce, kalmomi guda biyu ma sauƙi a harshe, waɗannan kalmomin guda biyu Allah mai rahama na ƙaunarsu. Waɗannan kalmomin guda biyu suna sanya mizanin ranar tashin kiyama ya yi nauyi. Duk wanda mizaninsa ya yi nauyi ranar tashin kiyama ɗan aljanna ne. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda ma'auninsa ya yi nauyi, to yana wata rayuwa jannati. Ya keran mummuni ni tsatsa, ki koma zuwa ga ubangijinki, an yadda da ke, kuma aikin da kika yi an yadda da shi. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayin Allah nagari, wadkhuli jannati, shiga cikin aljanna to domin Allah ya yarda da ita. Waɗannan kalmomi su ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Na ka wannan gabar jiya a tafsir mu a Imam Malik. Wani sahabi ya zo wajen manzan Allah ya ce, Rasulallahi, dokokin musulunci suna da yawa a gare mu, ka gaya mani wani abin da zan yi riko da shi gangan. Manzan Allah cikin fusaha da hikima sai ce, la ya zalu lisanaka rataban min zikrillahi azza wa jal. Kar harshen ka ya gushe yana ɗanye daga ambatan Allah. Mu da Annabi yake ba mu tarbiyar, ina wannan tarbiyar, ina muka ga daman yin zagi? Harshen mu kullun ɗanye daga ambatan Allah, la ilaha illa. Shi yasa yan uwa masu girma, duk waɗansu hawadis, waɗansu ababe da suke faruwa a rayuwar mu, duk zikiri ne. Muƙaddara zaka hoto daga gida, wani zikiri zaka yi? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Zikiri kai.
Za ka hau belo, subhanallazi sakhara lana hadha wa ma kunna muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Kana tafiya sai ga wani uwanka, assalamu alaikum wa rahmatullah, zikiri kai. Kana tsaya ƙofar masallaci, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulullah, allahumma ftah li abwaab rahmatik, zikiri kai. In ka zo zikiri za ka yi sallah raka'a guda biyu nafila. Kaga kenan atishawa kai, alhamdulillah. Kenan kun ga maganar Aisha ta zo ko? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadhkurullah fi jami'i ahyanihi. Aisha diyar Abubakar na Siddiq, uwar Abdullahi, take cewa manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a cikin kowane yanayinsa, ba istisna'i, komi sai manzon Allah ya ambaci Allah subhanahu wata'ala. Kai diba, manzon Allah saduwa zai da iyalinsa, bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. In har Allah ya kaddara wannan dare kun samu ɗa, manzan Allah ce wallahi ya fi ƙarfin shaidan ya halakar da ko ya rigita ko ya wurgita wannan yaron, ko ya maida shi wani ƙwarya ƙwarya iblis ko shaidani. La, yaron nan tun daga nan ya samu kariya. Cin abinci za ka yi ta bismillah, ina karewa in ce alhamdulillah. Da yawa daga cikin bayan Allah suna asibiti, wani so yake.